بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Je idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 34 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, haka ne ko? Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Amma za mu sake maimaita ta saboda dangantakar zance da ke tsakaninta da ayoyin da ke bayanta. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ubangiji ce wa iz qulna lil mala'ika, tun lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, gaba ɗayan mala'iku sai suka yi sujada illa iblis, sai iblis ne kadai bai yi ba. Aba, shi ya ƙi yi sujada, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana min al-kafirin, ya kasance cikin kafirai. Lafazin kana waɗansu malamai sun fassara shi da sara, bi ma'ana sara min al-kafirin, wato sai ya zama cikin kafirai. Idan aka ce ya zama kafiri, wato ya nuna da ba kafirin ba ne ba kenan. Shine abin da suke fassara shi haka, daidai da faɗin Allah ta'ala fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Kana min al-mudhadin yani sara min al-mudhadin. Waɗansu malamai suka ce lafazin kana yana nan a matsayinsa, ma'ana kana min al-kafirin fi ilmin Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala dama can ya gabata cikin iliminsa, yana da sanin cewa Iblis kafiri ne. Ko da a farkon al'amarinsa an ga akwai salaha, amma a ƙarshe ga yadda ya zama ya bayyana ga mutane. Abin nan da ya bayyana ga mutane, wannan abu ne sananne a wurin Allah tun kafin bayyanarsa. Ina fatan kun fahimta. To malamai suna tattauna a nan gurin dangane da shi Iblis a cikin wata zurriya yake. Yana cikin mala'iku ne ko kuma wata halitta ce daban mala'ika ba? Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cikin hadisi cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, mala'iku an halicce su daga cikin haske, daga haske aka halicci mala'iku, shine sinadarin halittar su. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, aljanu ko an halicce su daga wuta. Sai ce wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, amma annabi Adam an halicce shi daga abin da aka riga aka siffanta muku, wato abin da Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani cewa ya halicce shi ne daga ƙasa. An gane ko? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab, wato asalin halitta kenan ta annabi Adam alaihi salam. To kasancewar haka shi yasa sai malamai suke tattaunawa, shin Iblis yana cikin mala'iku ne? Don gashi annan an ce qulna lil mala'ika usjudu li Adam fasajadu illa iblisa. Sai aka yi istisna'in Iblis daga cikin mala'iku, sai zanto shine almustasna, mala'iku kuma almustasna minhu. To wannan sai ta sa waɗansu malamai suke lissafa shi cikin aljannu, cikin mala'iku, cewa shi ma dai mala'ika ne. An fahimta ko? Waɗansu malamai suka ce ba mala'ika ba ne ba, shi aljani ne, saboda suratul Kahfi ta ba da bayani fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Al-imam Ibn al-Qayyim yake cewa duka maganganun guda biyu ba sa cin karo da juna. Waɗanda suka ce yana cikin mala'iku sifarsa suka kalla, huwa min al-mala'ikati bi suratihi. Waɗanda suka ce yana cikin aljanu sinadarin halittarsa suka kalla, huwa min al-jinni bi maddatihi wa asli khilqatihi. An gane ko? Asalin sinadarin halittarsa daga abin da aka halitta aljanu aka halitte shi. Asalin surarsa ko sifar jikinsa da gangan jikinsa irin na mala'ika ne. Saboda ba cin karo da juna, inji Ibn al-Qayyim, idan an haɗa maganganun guda biyu. Wannan malaman can ɓangaren suka kalla, wannan malaman can ɓangaren suka kalla. Ina fata an fahimta. Illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin, wato sai girman kai bai sujada ba, dan haka ya kasance daga cikin kafirai. Allah ce
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khalaqa Allahu Adama wa tuluhu 60 zira'an. Ubangiji ta'ala ya halitta annabi Adam yana dogo mai tsawon zira'i 60. ثم قال sannan ya ce da shi izhab fa sallim ala ulaika al mala'ikati, tafi ga wani adadi na mala'iku can ka je kai musu sallama. Fastami ma yuhayyunaka, ka saurari wata irin gaisuwa za su yi maka. Wannan abin da za su gaishe ka da shi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika, shine abin da za ku gaisar da juna kai da zurriyarka. Fa qala, sai annabi Adam ya tafi ce assalamu alaikum, ya ce da mala'iku kenan assalamu alaikum. Fa qalu, sai mala'iku suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi. Manzo Allah ce fazaduhu wa rahmatullahi, sai suka ƙara masa kalmar wa rahmatullahi. Fa kullu man yadkhulu aljanna ala surati Adam, manzo Allah ce duk wanda zai shiga aljanna to zai shiga ne a siffar da aka halitta annabi Adam a kai tsawon su zira'i 60. Falam yazal al khalqu yanqusu hatta al'an, amma tun daga kan annabi Adam zuwa yau halitta kuma ake rage ta, ake rage tsawonta har ya zuwa yau. Ma'ana mu ɗin nan yanzu idan an kwatanta da wani karni da suka wuce baya sun fi mu girman jiki ko tsawo, wanda za su zo nan gaba mu kuma mun fi su, har za a je kuma a samu waɗansu nan gaba su ma kuma can suna ƙasa haka. Wannan hadisi haka nuna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Babban abin da wannan ke nuna mana wato alaka tsakanin wannan hadisi da faɗin Allah ta'ala wa qulna ya Adam, muka ce ya annabi Adam uskun anta wa zawjukal janna. An ce masa ya shiga aljanna daidai abinci ko abin sha ko abin marmari, ragadan yalwatacce wanda babu kunci a tattare da shi, haitu shi'tu ma irin yadda duk ga dama. Wala taqraba hadhihi shajara, amma kar ku kusaci wannan itaciyar. Hadhihi shajara sai aka nuna wata itaciya. To wajen tantance wace itaciya ce wannan, malamai suka maganganu har guda shida. Kowace magana cikin guda shida nan ba wanda take da nassin da yake ƙarfafa ta. Ba abin da ya inganta cikin Alqur'ani, babu abin da ya inganta na hadisin manzon Allah da ya bayyana sunan wannan itaciyar, cewa inabi ne, cewa goruba ce, cewa dabino ne, cewa kanya ce, dinya ce, babu wani abin da ya bayyana ta. Da haka duk wani suna da za a baiwa wannan itaciya ya zanto rajman bil ghaib ne kenan, lalibai ne cikin duhu, ba nasi ne ya tabbatar da shi ba. Inda Allah ya so mu san wace irin itaciya ce da ya bayyana mana ita. Wala taqrabu hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya, fa takuna min az-zalimin, sai ku kasance cikin azzalimai ku biyu kai da matarka din. Sallatin
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya karkatar da su ko ya gusar da su an ha ga barin aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fi, ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikin sa na ni'ima da amfanuwa da abin da ke cikin aljanna. Wa qulna, Allah ce sai muka ce ihbitu, to ku sauka da kai annabi Adam da matarka da kuma Iblis din, ko kuma kai annabi Adam da matarka da zurriyar da za ku haifa nan baya, ku sauka daga cikin aljanna din. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zanto abin abokin adawa ga sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da dan wani wurin zama matabbaci a cikin ƙasa, wa mata'un da kuma dan jin daɗi cikin ƙasa din ilahiyin zuwa wani lokaci kayyadajje, shine ajalin da aka yanke wa kowanne shekarun da zai yi da watannin da zai a kai. An fahimta ko? Wato Iblis ya fitar da su.
To wata hanya Iblis ya fitar da su, hanya ce ta yaudara, hanya ta abin nan ta gururi, kamar yadda suratul Araf ta ba da labari, domin har rantsuwa ya musu. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. A cikin nan gurin Ibn al-Qayyim ke cewa ya ƙarfafa musu zance har da nau'in ƙarfafa zance guda biyar. Na farko al-qasamu, rantsuwa, wa qasamahuma. Na biyu inna, wanda ya buɗe jumla ɗin da ita. Na uku kasancewar jumla ɗin jumla ce ismiya, inni lakuma laminan nasihin. Na huɗu wajen annasihin sai ya kawo ismul fa'il a madadin ya kawo fi'ili, wanda ismul fa'il ya fi nuna luzumi saboda fi'ili. Da kace qama da kace qa'imun, gara kace qa'imun ya fi cikakken ma'ana sama da kace qama. Wato akwai mutu tsakanin qama zaidun da zaidun qa'imun kenan. Wato sannan kuma abu na huɗu kenan ko na biyar, da sai ya aka gabatar da aljar wal majrur, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin a madadin laminan nasihin lakuma. Sannan kuma wani ƙarin abin da din aka shigar da lam ta tauhidi a cikin khabar din zancen laminan nasihina. To kaga a nan gurin ka samu mutum a cikin aljanna ya maka irin wannan rantsuwar, kana da hujjar da za ka kare tashi a cikin aljanna fa ka gani? Ba ka da hujjar da za ka kare tashi. Saboda haka abin da ya yaudara annabi Adam da shi kenan. Shi bai tsammanin a wannan lokacin ba taɓa samun wani mutumin banza ba, bai taɓa tsammanin wani zai rantsi da Allah kan karya ba. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya sake bashi wata mafita, ya ce wato muqarana yayi tsakanin maslaha da mafsada. Lalle akwai mafsada cikin saba umarnin Ubangiji da yake la taqrabu hadhihi shajara, amma kuma akwai maslaha a cikin cin wannan itaciyar in an ba abin da Iblis ya faɗa masa da ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, kana so in nuna maka wata itaciya ta dawwama wadda duk wanda ya ci zai zama dawwamamme ba mutuwa, wa mulkin la yabla, da wani mulki zama na dindindin. To kaga a nan gurin ga mafsada shine saba umarnin Allah, nan ga maslaha shine khuludi cikin ni'imar Ubangiji, sai rinjayar da ɓangaren maslaha ala al-mafsada. Wa qasamahuma inni lakum wa min nas allati fadallahuma bi gurur, sai rutse su da daɗin zance. Ƙarshe sai suka ci itaciyar su biyu, da annabi Adam da matarsa Hawwa. Fa akala min hafa badat lahuma sawatuhuma wa tafika yaksifani alaihima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ubangiji ta'ala ya faɗakar da shi, ba na hana ku cin wannan bishiya ba kai da matarka, ba na ce karku kaza ba, na ce karku kaza ba. To sa'ilin nan kuma sai ya sake dawowa cikin halin da ya samu cikin nadama, wato na abin da ya faru gare shi. To daga lokacin sai suka rinka roƙon Ubangiji, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana ba, in baka dukkan mu da rahama gare mu ba, to lalle za mu kasance cikin wato tababbu. Shine nan Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam sai ya karbo waɗansu kalmomi daga wurin ubangijinsa wanda ya amfani da su wajen istighfari. Fataba alaihi, wato sai Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle sai Allah mai karɓan tuba ne. Wannan kalmomi da ya karɓa su ne can da muka karanto na cikin suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To abin tambaya a nan gurin, annabi Adam da matarsa aka hana cin wannan bishiya, aka ce wala taqraba, kaga alifu tasniya. Kuma su biyu sai dan yaudara har suka ci. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi ghurur. Kuma su biyun suka ci. Falamma zaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ma'ana kaga duk alifu tasniya ta mime. Kuma su biyu suka yi istighfari, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amma tare da haka sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Ba kawo maganar Hawwa ba. Ba ce fatalaqa Adamu wa Hawwa min rabbihima kalimatin fataba alaihima. Ta ce ba faɗa haka ba. Ma'ana an karɓi tuban shi kenan, ita ba karɓi tubanta ba.
To shine malamai suka ba da ansar cewa dukkan su an karɓi tuban su. Amma a nan gurin ƙarshen kissar a nan ya dace da mabudin kissar. Cikin mabudin kissar abin da Allah ya ce wa qulna ya Adamu, kaga shi kada aka kira, uskun anta, sannan aka ce wa zawjukal janna, tana biye da shi kenan. To can gurin ma fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, nan ma tana biye da shi kenan, ko ba a faɗa ba? Tana biye da shi ko ba a faɗa ba? Ina fata an fahimta. To kuma akwai wani abin tambaya ƙarƙashin ayar. An ce da shi shiga cikin aljanna ya ci daga duk abin da ke cikin shi da matarsa in banda itaciya guda ɗaya. Ƙarshe shi dan ya zo ya fitar da su, fa zallahum ash-shaytanu fa akhrajahum mimma kana fi. Har Allah ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. An gane ko? Zai sake wani ta ma kalmar ihbitu, gurin faɗi ta sannan sai faɗi iskalin. Allah ce qul nahbitu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Qul nahbitu minha jami'a, muka ce ku sauka ku duka gaba ɗayan ku. Shine malamai suka ce ihbitu mutum uku zuwa abin da ya sama kenan, ya shafi annabi Adam da Hawa da kuma Iblis. Waɗansu kuma suka ce a'a, lafazin da annabi Adam da Hawa wa ake, amma an ce ihbitu dan girmama su, sai aka ba su lamirin jam'i bayan ko su biyu ne. Waɗansu suka ce a ana kaddara abin da za su samu na zurriya a ban kasa bayan sun sauka, da haka aka ce ihbitu minha, ku sauka daga cikin aljanna jami'an gaba ɗayan ku. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shari'a ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, to dukan wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu jin tsoro ta tare da su kuma ba za su bakin ciki ba. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce kuma suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikin ta. Allah ya tsare mu. To a nan abin da nake son kawo shine maganar aljannar da aka ce annabi Adam ya shiga ciki, kuma ƙarshe aka ce ya fita daga ciki. Wata aljanna ce wannan? Shin ita ce aljannan nan da aka yi alkawarinta ga mummunai cewa dukkan wanda ya aike na gari zai shiga? Masal jannati allati wu'ida almuttaqun, ita ce wannan aljannar ko kuma dai wata aljanna ce daban wadda ba wadda aka yi alkawarinta ga masu takawa ba? Anan sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce kai, wannan aljanna ta duniya ce, domin aljannar lahira idan an shiga ba a fita, la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, in an shiga ba a fita. Yaya za a yi kuma annabi Adam ya shiga ya fita? Wannan ya nuna ba ita ce ta lahira din ba. Sannan aljannar lahira sai an yi aiki da ibada a shiga, bayan mutane sun shiga za a ce za an bi makanu ya malu. Su ko annabi Adam bai riga ya aikin kuma bayan an shigar da shi ciki. Lalle ya nuna ba aljannar gidan lahira ba ce ba. Sannan kaza sannan kaza suka fi kirgo abubuwa da dama na iskalat. Suka ce sannan aljannan nan ta gidan ta lahira wadda aka yi alkawarin ta ga mummunai a sama take ba a ƙasa take ba. Mun ko gani ta ƙarƙashin nasi an halitta annabi Adam daga cikin ƙasa. Hadisi ma ya tabbata cikin wato na cikin at-tabaqat na Ibn Sa'ad cewa ma daga dukkan nau'ikan ƙasa ne aka halitta annabi Adam, yankin da yake fari da yankin da yake baki, yankin da yake mai ƙarfi, shi yasa ƴaƴansa ma suka zama haka, wani fari, wani baki, wani ja, wani wankan tarwada, wani jarumi, wani rago. In ka ga rago wato wanda aka halitta daga sahara sahara ke, mai ƙarfi dutse dutse ke da ko haka haka ba annabi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Ma'ana yadda ɗabi'ar ƙasa take haka ɗabi'ar ƴan adam ɗin da ke kanta take. Suka ce to ya tabbata abin da aka halitta annabi Adam kenan daga cikin ƙasa, ba mu ga wani nasi ba da ya ce an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama. In ko da har an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama cikin aljannar sama, to da wannan yana cikin babbar ni'imar da ya kamata a ambace ta cikin jerin ni'imomin da Allah ya masa. Wannan shine hujjar su da waɗansu dalilai masu yawa da suke kawowa. Waɗansu malaman suka ce a gaskiya aljanna da aka shigar da shi ita ce waccan aljanna.
Maganar ku cewa wato ainihin wai bai yi aiki ba an shigar da ita, Allah madaukakin sarki ba fa'alul lima yuridu ba ne, ba zai shigar da wanda bai aiki bai ya ga dama, ya ga dama ya shigar da shi. To ko me yake za ku zo ku ta amma kun ce ya laifi, Allah ya fatalaqa adam bi rabbihi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Ma'ana dai zai iya shiga cikin ta koda bai yi aiki ba. A taƙaice dai maganganu ne masu tarin yawa. Ibn al-Qayyim ya tattara waɗannan maganganu guda biyu tare da dalilan su cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada da kuma littafin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah. To amma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shi dai a iyakacin sanin sa bai san wani magabaci ba cikin salaf Ahlus sunnati wal jama'a da yake inkarin cewa ba aljannar nan ta sama wadda aka tanadar wa mummune ce aka shigar da Annabi Adam ba. Yace duk wanda ka ce wata aljanna ce a ƙasa ko a India ko a Dimashqa ko a ina ne wata aljannar duniya ce, mulhidi ne. Sheikhul Islam ya kausa harshe akan wannan ƙwarai da gaske. Amma ba haka ba ko magabata waɗansu daga cikin suka yi magana, sai dai makura a ce wacce magana ta fi wannan ƙarfi. Duk dai wanda yake so ya more ya ga dalilan bangarori guda biyu ya koma waɗancan littattafai da na ambata, Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah ko kuma Miftah Dar Sa'ada. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Lalle dukkan waɗanda suka kafirta suka kare ta ayoyinmu, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta kuma suna masu dawama a cikin ta. Allah tsare.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Isra'il. Lafazin Isra'il yana nufin Abdullahi, bawan Allah. Wato ya ku zurriyar gidan bawan Allah shine Annabi Yaqub alaihi salam. Nan kira ne zuwa ga Yahudu, kira ne zuwa ga Nasara, domin suna dangantuwa zuwa ga wato ainihin gidan Yaqub alaihi salam. Ya ku banu Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imtar da ita akan ku, wa awfu bi ahdi, kuma ku cika alkawalina, ufu bi ahdikum, ni ba zan cika muku alkawalina. Ku cika alkawalin da kuka yi mun, ni kuma zan cika muku alkawalin ku da na yi muku. Wa iyaya, ya zuwa gare ni kadai, farhabuni, ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron wani tare da ni. Wato kira ne zuwa ga zurriyar gidan Yaqub su tuna ni'imomin da Allah madaukakin sarki musu. Ni'imomin da Allah ya musu ko suna da yawa, kamar yadda bayanin waɗansu daga cikin su zai zo nan gaba a cikin wannan sura, waɗansu kuma cikin suratul Ma'ida, waɗansu kuma cikin waɗansu surorin daban kamar suratul A'raf da sauransu. Ubangiji ta'ala ya sa girgije ya yi musu inuwa, Ubangiji ta'ala ya bubbugar musu da ruwa daga cikin dutse, Ubangiji ta'ala ya tserar da su daga sharrin Fir'auna da makircin da Fir'auna ya kulla musu, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Wannan dukkan su ni'ima ce. Kuma sannan Allah ya zaɓi annaba da yawa daga cikin su, iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Wannan duk ni'ima ce da Allah ya musu. Sai Allah ya so su tuna wannan ni'imar dan su gode mishi. Gode mashi kuma shine su bauta masa shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Sun yi godiya kenan bisa ga wannan ni'imar da ya musu. Shine uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. A nan gurin aka ce bambanci kenan tsakanin al'ummar da suka wuce baya da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su an ce su tuna ni'imar Allah don hakan ya jagorance su wajen bautata ma Allah din. Mu kuma sai Allah ce fazkuruni azkurkum, ba ku tuna ni'ima ta ba, ku tuna ni kai tsaye. Wazkuruni wala takfurun. Wato kaga wannan na nuna falalan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan al'ummomin da suka wuce baya. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lalle ni wa awfu bi ahdi kai wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum, ku cika alƙawari na ni kuma in cika muku nawa. Menene alƙawarin da Allah ya musu? Shine abin da ya faɗa cikin suratul Ma'ida, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Ba shine alƙawarin ba? Bayar da sallah, bayar da zakka, Imani da Allah, taimako a imani da manzannin Allah, ƙarfafa su har su isar da saƙon da Allah ya turo su da shi. Sannan kuma baiwa Allah kyakkyawan rance, shine sadaka, ciyarwa, taimaka ma gajiyayyu. Abinda Allah ce shi kenan. In har sun yi wannan, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, faman kafara ba'da zalika minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Shine awfu bi ahdi ufu bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar cikin littafi na, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da yake tare da ku. Alqur'ani bai ci karo da abin da kuka zo da shi ba, a'a, ya ƙarfafa abin da kuka zo da shi ne, abin da yake tare da ku na littafin da ke hannunku. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku kasance farkon wanda zai kafirce wa alqur'ani. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, sannan kada ku musanya ayoyina da wani dan kankanin farashi na gidan duniya da za ku samu. Ma'ana kada ku ɓoye wani hukunci da na saukar dan wani abu da za a baku na rayuwar duniya, wani kuɗi da mai kuɗi zai baku, wani kuɗi da mai mulki zai baku, wata kwangila da mai mulki zai baka, wani kuɗi da attajiri zai baka ya sa ka ɓoye gaskiya. Shine wala tastaru bi ayati samanan qalila. Ko kuma kai mai mulki kada ka canja ayoyin Allah na cewa ka yi adalci cikin mulkinka da wani ɗan farashi kankani na wani cin hanci da wani azzalumi zai baka. Ka san ga yadda ya kamata ka yi hukunci bisa ga gaskiya, amma sai ka ɓoye wannan hukuncin na gaskiya dan ɗan wani abin da zaka samu na gidan duniya wanda bai saka kara ba ballantana ya karya shi. Duk wanda ya shafi kowa, ta shafi malamai, ta shafi masu mulki, ba yi malamai kaɗai ta shafa ba. Duk da cewa faɗin ayar malamai na fitar da waɗansu matsaloli a ƙarƙashi, kamar da cewa shin ya halatta mai karantar da addini ya karɓi kuɗi? Malami ne ke karantar da alƙur'ani a makaranta, ko ke karantar da arba'un hadisi, ko ke karantar da fiqh, ya halatta a bashi albashi ya karɓa? Qur'ani ne ke karantarwa da hadisi da Allah kuma ya ce wala tashtaru bi ayati. Wannan ayar ba ta hau kanshi ba. Ya halatta mai makarantar Allah ya karɓi kuɗin Laraba, mai makarantar Islamiyya? Allah ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku musanya ayoyina da wannan kankanin farashi. Ayoyina sun fi kankanin farashin da za ba ku. Menene albashi, me alamun su? To sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce bai halatta a karɓa ba. An gane ko? Daga cikinsu akwai Abu Hanifa. Waɗansu malamai suka ce ya halatta a karɓa. Daga cikinsu akwai al'a'immatu salasa, da Malik, al-Imam Malik ibn Anas, da Imam Shafi'i, da Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko wanda suna da dalilan. Dalilan Abu Hanifa, wani sahabi ya karantar da wani cikin Ahlus suffa. Ahlus suffa mutanen da suka yi hijira suka zo Madina wurin manzon Allah, ba su da wurin kwana, suka ɗauka kwana a wata bukka da ke kusa da masallaci. To ya koyar da shi alqur'ani, sai wannan mutumin ya bashi baka irin na harbi.
Na'am.
A madadin koyar da shi ne, sai dai tambaye manzon Allah cewa ya halatta in karɓa, gashi na koyar da shi da Qur'ani ya bani kaza, ya halatta in karɓa? Sai manzon Allah ce idan kana so a yi maka abin wuye da shi, a ɗaure ka da shi, a jefa ka cikin wutar tashin kiyama, ka karɓa. Don ko ba ka so, to kar ka karɓa. To wannan ita ce hujja Abu Hanifa da wanda suka tafi akan wannan mazhabin. Amma malaman da suka ce ya halatta, suka ce ai su ma suna da hadisi, inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajrun kitabullah.
Allah.
Manzo Allah ya ce ai mafi girman abin da za ku iya karɓar lada akai yayin da kuka karantar da mutum shine littafin Allah. In dai kan wani abu ma ya kai lada karɓar lada, littafin Allah ma da karɓa. Amma dai tafsirin matsalar, maganar ta warware shine, idan ya kasance wajibi ne akan ka karantar kuwa, sai ka ce ba za ka karantar ba har sai an ba ka kuɗi, to wannan ya zama haramun. Amma idan bai wajaba akan ka ka karantar ba, to ya halatta ka karɓi kuɗi wajen karantarwa. Yaushe yake zama wajibi akan ka karantarwa? Mu ɗauka kai ɗaya ne a gari ka iya Fatiha, a garin da ba wanda ya iya Fatiha sai kai, kuma sun musulunta suna neman wa zai koya musu Fatiha su yi sallah, sai ka ce sai an sa maka albashi. Wannan idan ka karɓa ka ci haram. Amma banda kai akwai waɗansu duk za su iya karantarwa, wani na yi, wani ma na yi, wani ma na yi, ga masu yi nan kyauta, kai kuma naka sai ka ce a'a, ni in zan yi karantarwa to za ku hana ni zuwa kasuwa, sanadiyar haka sai ku samu albashi. Wannan ya halatta ka karɓa albashi, ba wanda ya sai hana ka cikin musulunci.
Ina fata an fahimta. Malaman da suke wannan bayani har suke cewa kuɗin da ka karɓa ba na karantar da Alƙur'ani ba ne, na lokacin ka ne. Awannin ka da aka ƙwace ma, wanda da ka je gona za ka yi noma, da ka je aikin kamfani za ka yi leburanci, da ka je kasuwa za ka yi koda da ƙone, sai aka ɗauke wannan awannin tun daga 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na azahar. To kuɗin wannan awannin ne aka biya, amma kuɗin karantar da Qur'ani wa sai biya ka? Babu shi a duniya. Da an ƙyale ka da ka je ka nemo abincin kanka da na iyalinka, amma sai aka ɗauke ma lokaci awa 5, awa 6, awa 7 ko sama da haka. A nan gurin kai ma dole a kula da rayuwarka yau wajen yadda za ka yi ka ciyar da iyalinka, ka ci abinci domin ka samu ƙarfin karantarwa. To wannan ita ce matsala mafi in wannan, wato wannan zance shine zance mafi inganci. Ina fata an fahimta. Cikin dukkan maganganun da malamai suka yi, in kuka duba cikin tafsirin Ibn Kathir za ku gane, in kuka duba cikin tafsirin Qurtubi za ku gane, da sauran dai littattafan tafsiri da suke wasu azance ƙarƙashin wannan aya, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wato kar ku musanya ayoyina da wani dan farashi kankani na duniya, wa iyaya fattaqun, kuma wato gare ni za ku yi bauta. Shi yasa a farkon musulunci, ko da sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka masa mubaya'a a matsayin shine halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wuce abin da zai tsaya yayi kenan: limanci na juma'a, limanci na idi, limanci na kamsu salawati, fatawa, jihadi, tura rundunar yaƙi zuwa gari kaza, zuwa gari kaza, zuwa gari kaza. Kafin haka ga wata ɗan kasuwa ne. Ana gama mubaya'a sai aka ya tafi gashi kasuwa. Aka ce ya za ka kasuwa? Ce wani ce da iyalin gidana. Sahabbai suka ce to ai dan ka tafi kasuwa kuma ina maganar shugabanci? Wa zai wa al'ummar tunani ya tsara yadda za a gudanar da gwamnatin musulunci din? Yace ai kun san ko ni kan ba rago ba ne ba, ina da kasuwancin da ya ishe ni in ciyar da gidana da komai da komai. Sai aka tattauna aka ce to a ware masa wani abu cikin dukiyar musulunci wanda zai ishe shi hidimar gidansa da na iyalinsa da yake ciyarwa, shi kuma kare je kasuwa dan ya tsaya yayi limanci, yayi idi, yayi fatawa, yayi juma'a, yayi jihadi, yayi karantar, yayi wa'azi, yayi menene. Sahabbai suka wannan ijma'in, aka tara masa, shi kuma ya fasa zuwa kasuwa daga wannan lokaci. Ya halatta ko bai halatta ba? To haka aka yi dukkan halifofin baya da suka tafi ba, don haka aka yi ta yi. Muna fata an fahimta. Har ma halifofin da suka so ilimi ya yaɗu a ƙasashen su, yadda suka riƙa yi shine kowane gari da yake da babban masallaci ko wani adadi na masallatai, sai su samu wani malamin hadisi ya ce je ka masallacin unguwa kaza, wani malamin qur'ani je ka masallacin unguwa kaza, wani masanin fiqh je ka masallacin unguwa kaza, ku je ku zauna tun daga safe har yamma, aikin ku karantar da duk wanda ya zo neman ilimi, ko kuma daga baitul malin musulunci ne za a ba ku abin da za ku ci ku sha ko da iyalin. Da haka ilimi ya rayu. In yau ma da za a yi haka da ilimi zai rayu, ilimin addini. Amma in ba za a yi haka ba, aka ƙyale mu da malaman fi sabilillah, to kuma za su mana karatun fi sabilillah. Yau malamin fi sabilillah shine wanda baya da salari, malamin allo ne, kowa ya haifi yara abin da ya iya haihuwar, amma shi bai iya karantarwa ba, sai ya taro ƴaƴan ya kawo malam, shi kuma ya tafi sa, mai gona ya tafi, mai kiwo ya tafi, wanda zai tafi kasuwa ya tafi, shi ko malam ya tsaya tun da safe har yamma yana karantar da su, yana karantar da su fi sabilillah. To kaga za a yi karatun fi sabilillah shine ranar da duk yayi ya ga dama yayi, ranar da ya ga dama ya ki. Ko ba na fi sabilillah ba ne ba? Malamin fi sabilillah ranar da duk bai zo makaranta ba, kana da hujjar ka tambaye shi? Fi sabilillah. In yayi latin zuwa, kana da hujjar ka tambaye shi? Abun fi sabilillah yana tambaya ta ka ƙyale nawa, ina ga dama yanzu, ina ga dama in ki zuwa. In kana son malami ya zo, yadda dai za ku biya a karantar da yanku English, a karantar da su mathematics, a karantar da su physics, a karantar da su duk waye da kuke so, to shi ma malamin da zai karantar da Qur'ani ya karantar da hadisi sai ku ba shi albashi. Ku sa masa albashi da zai wadatar da shi, ya zauna ya karantar da ƴaƴanku cikin mutunci. Ai karatu baya yin kima in ya kasance rigar ɗalibi ta fi ta malami kyau, ba zai kima ba. Dan wannan da rigarsa ta fi ta malaminsa kyau, zai fatan ya zama malaminsa? Ba zai taɓa fatan ya zama malaminsa ba, dan ya ga malaminsa a kaskance. To yadda mutanen musulmi kenan ba su kimanta ilimi, sai su ɗauka cewa ai idan ka riga ka haifi da, kana da ƴaƴa, kana da dukiya, kana da menene, sai ka je cikin gari ka samu wani aran ma sai ka bashi ko ka sai masa keke ya rinka zuwa yana karantar da ƴaƴanka a GRA. Ya zo ya zo na bawan Allah yana jin su, bai sai wa yaran tsawa su fito ba. Yara sun zo kana karantar da su alhakum takasur, suna jifan ka da waina kwai ko dankalin turawa. Dan girman Allah ina za a yi kirki? Kaga ba za a yi abin kirki ba, wallahi ba za a yi karatu ba da irin wannan tsarin.
Jazakallahu khairan.
Idan za mu yi tsari, sai mu yi tsarin da ƴaƴanmu za su yi karatu.
Kullum abin da nake cewa, tsarin tarbiyya yana da kyau ya kasance mutane guda biyar a unguwa ko su bakwai su haɗu su gina aji ɗaya, sai su samu malami, sai wannan ya turo ɗansa, wannan ya turo ɗansa, malamin ya zo ya samu yaran a aji. Kowane yaro da, amma idan yaro a garejin gidansa kana karantar da su, babu yadda za a yi rashin kunya ka dake shi, dan da ka dake shi ya ƙara mahaifinsa za ta leko, malam me yayi? To ai sai a rinka bin sa hankali, yaro ba lallashin sa ake ba, ko malam bai sai ce ba haka ba ne ba. To kaga a nan gurin ka rusa tarbiyyar ɗanka tun daga nan gurin. Amma ka ƙyale shi je makaranta ya gamu da waɗanda suka fi ƙarfin shi su zalun sa, su ma in ya fi ƙarfin waɗansu ya ranko su ci zalun su, da haka ake koyon rayuwa, ko ba haka ba? Amma idan ya zauna a gida daga shi sai mahaifiyarsa, da an ɗan taɓa shi ƙara mahaifiyarsa ta leko, ba da za a iya zama mutum jarumi watan wata rana. Ana nan sai ka zo ka mutu ka bar shi kafin ya zama mutum, sai kuma ka je hutu cikin society sai ya rasa yadda zai yi saboda bai saba ba. Ba ko ne shi a GRA ya taso. Da safe ne za a tura direba ya je ya kai shi makaranta ta kuɗi, daga can wurin direba ya ɗauko shi, bai san kowa ba akan titi, daga nan sai gida. Ana zuwa an buɗe gida mai katuwar katanga ga karnuka, an rufe, direban ya shiga, mota ta shiga, yara na waje kuma talakawa suna waje, bai san me ake ciki ba. Duk ranar da ya shigo cikin talakawa sai ya koyi rayuwa daga nan. Amma ka ƙyale shi makaranta da su ya ta kuɗi shi ma, ko da makarantar ta ce ka yi ta daga waje wadda ba ta cikin gidanka, sai ka kira ƴaƴan talakawa da ƴaƴan makwata da ƴaƴan waye, ka biya malamin, sai ka samu lada mai yawa. Inda za a baka ladan karantar da ɗanka, yanzu karantar da ƴaƴan unguwa gaba ɗaya. Kuma taka shi ya taka, yayi gumurzu da rayuwa, sai ya zama mutum. Amma idan ba haka ba sai ya tashi wai alan kosa da ba wace ke cewa an ce alan kosa ga kwai, ya ce a dafe a bare, wato dan ragwanci. To Allah fahimtar da mu. Kuma yanzu abin da sa ko karatun allo ya lalace shine saboda wato ba a yin karatu irin na da, saboda malaman ba a ba su kima. Wani malami da cikin makarantar allo da yake da albashi ko da allowance a local government ko a state government, duk budget da za a yi na Ministry of Education bai shafi malamin allo ba, dan shi abin da yake ba education ba ne ba, ko mu musulmi ne. Duk budget din da za a yi ko a local government ko a state ko abin nan bai shafi makarantun islamiyya nawa ba da ake karantar da bari wa biba ko larabiyya jadida fi Najeriya ko fiqh ko arba'un hadith, dan wannan baya cikin ma'anar education a wurin su. Wai fa mu musulmi ne fa. To alhamdulillah an fara samun waɗansu jihohin da waɗansu ƙananan hukumomin sama sama dai an fara yi wannan. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya karfafe su a fahimci wannan. Amma wallahi duk yadda za mu yi zurfi cikin ilimin boko, in babu tarbiyyar addini ba za mu ci nasara ba, ba za mu taɓa cin nasara ba. Yanzu abin da ya kai Amerika kololuwa kenan, sannan ya ratsa ta da ƙasa. Amerika bayan ta kai kololuwa, ta kai kimma ta technology a duniya da ci gaban da komai da fasaha da komai, yanzu ta dawo babu ƙasar da take fama da taɓarɓarewar tarbiyya da rashin mutunci da rashin kunya irin ta. Duk mace uku da za a gani, mace huɗu da za a gani akan titi, biyu daga cikinsu an taɓa musu fyaɗe. Wannan fa da kansu suka rubuta wannan report din. A makarantu kuwa daga shan ƙwaya sai fyaɗe sai harbe-harbe sai rashin kunya sai rashin mutunci, saboda ilimi ake karantarwa tsantsa ba tare da tarbiyyar addini ba. Babu qala Allahu, babu qala Rasulullahi. Ko kuma an ci gaba kenan. To sai an yi nisa sai a gaje ci gaban mai haƙa rijiya aka yi, yana ta ƙara yin zurfi kasa yana cewa ya ci gaba. To sai yanzu ne suka fara cewa ya kamata a gyara tarbiyya, ilimi kadai ba tarbiyya ba zai yiwu ba. Hadara din mu, civilization din mu, matuƙar babu addini a cikin sa to ba zai gyaru ba. Yanda kan suke cewa haka, har aka ce ya kamata a rabe makarantu na maza daban na mata daban, a daina hada baligai maza da mata a makaranta ɗaya. Bush ɗin nan da ya fi kowa rashin mutunci yau a duniya shine zai ware kuɗi dukkan wata makaranta ko wani state ɗin da suka yi da a policy na education ɗin su za su ware tsakanin maza da mata, za a ƙara musu kuɗi a budget ɗin ilimin su. Inda za su ware makarantun maza da makarantun mata daban. Daidai lokacin da mu yanzu a nan gurin yan kan zagin su a cikin gida suke ganin hakan kauyanci ne ko ci baya ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Kar ku musanya ayoyina da dan farashi kankani, wa iyaya fattaqun, gare ni ne kadai ku ji tsoro na. Wala talbisul haqqa bil batili, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya din. Wa taktumul haqqa ai wala taktumul haqqa kenan, kar ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhalin kuna cikin sani. Ahlul kitab ake wa tsawa, kar ku taku da ƙarya da gaskiya, domin cikin littafin su akwai wani ɓangare na gaskiya, sannan akwai ƙarya da yawa da suka takuɗa shi. Allah ke musu tsawa, hakan bai dace ba. Ku faɗi gaskiya kaɗai, kar ku garwaya ta da ƙarya, kar kuma ku koye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ubangiji cewa qimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Imam al-Qurtubi ya ce ma'a taktabul jam'iyya, wato tana nuna tare suke da juna. Wato wannan aya ce da malamai ke kafa hujja da ita wajen wajibcin sallar jami'i. Dan Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Matsala ce dai da aka yi saɓani, waɗansu malamai suna ganin sunna ce mu'akkada, waɗansu malamai suna ganin mustahabbi ne, waɗansu malamai suna ganin wajibi ce. Zance mafi inganci sallar jam'i wajibi ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Muslim, saura kiris wata rana in umarci ayi kiran sallah, in sa ayi iqama, in umarci wani ya wuce gaba ya limanci, ne kuma in fita daga masallaci in bi gidajen waɗanda ba sa halartar jam'i in ƙona gidajen tare da abin da ke ciki. Yace abin da ya hana ni yin haka kawai dukiya da kuma mata da yara ƙanana, tunda su ba wajibi ba ne su je jam'i. Ba dan haka ba da wata rana haka zan yi in sa wani ya limanci ne in je in ƙona gidajen mutanen da ba su halartar jam'i. To da Allah manzon Allah zai gorace ya ƙona gidan mutane kawai dan sun bar musu haji, a sai in sun bar wajibi. Da haka ne sallar jam'i wajibi ce bisa ga zance mafi inganci. Gashi Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. A ta'amuruna an-nasa bil birr, shin yanzu kun rinka umartar mutane da kyakkyawan al'amari, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kawunanku ko ku ƙyale kawunanku? Domin annisiyan yana zuwa da ma'anar mantuwa, yana zuwa da ma'anar attark, barin wani abu. An gane ko? Wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalci cewa abin nan da kuke yi wato ba daidai ba ne? Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agajin Allah wajen yin haƙuri wajen sallah. Wato ku nemi taimako wajen cimma bukatunku na duniya. Taimakon da za ku nema, guzurinku wajen cimma bukatunku shine al'amura guda biyu. Abu na farko haƙuri, abu na biyu sallah. An gane ko? Waɗannan sukan taimaka mutum wajen cin nasarar sa wajen abin da ya sa gaba a duniya. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, wa innaha lalle ita sallah lakabiratun, tana da girma, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai masu tsoron Allah ne kadai ba sa jin nauyinta. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda yazunnuna suke da yaqini, suke da tabbas annahum mulaqu rabbihim, cewa su za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lalle su zuwa gare shi za su koma a ranar tashin kiyama. To waɗannan irin su ne ba sa ganin sallah wata aba ce mai nauyi a gare su. Daga cikin hadisan da ake kafa hujja da shi wajen halartar sallar jami'a akwai hadisin makahon da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya ba shi izini ya zauna a gida kare zo jam'i saboda dalilansa. Dalili na farko gashi makaho ne, na biyu baya da ɗan jagora, dalili na uku ga nisa tsakanin shi da masallaci, sannan dalili na huɗu akwai kwazazzabo, hanyar ba ta da kyau tsakanin gidansa zuwa masallaci. Manzo Allah ce je ka an yafe maka ba sai ka zo jam'i ba. Har ya tashi ya fita sai manzo Allah ya kirawo shi, ya ce idan ladan yayi kiran sallah a gidanka kana ji? Yace ina ji. Sai manzo Allah ce to in ka ji kiran sallah kan dole ka zo. Ka zo na kuma kawo ne. Amma manzo Allah ce lalle ne sai ka zo. Tare da cewa makafi a wani wurin ana yafe musu, a wajen babu jihadi babu su, laysa alal ama harjun wala alal arji harjun wala alal maridi. Amma a sallan jam'i aka ce in dai yana gidan da baya da nesa da masallaci da yawa, sai da inda liman zai kiran sallah a masallaci zaka je a gidanka to dole sai ka zo. To kiran sallan da yake wajabta maka halartar jam'i a masallaci shine kiran sallan da aka yi shi ba tare da na'ura ta ɗaukaka sauti ba, ba tare da speaker ko amplifier ba. Inda liman zai zo ya kiran sallah a nan gurin, ko ladan ka yi kiran sallah, ladan da yake da sauti na kiran sallah din, Ta yadda ko za ka ji daga gidanka, to ya zama wajibi ka zo wannan sallar. Ba a yatsewa mutum jam'i sai in ana ruwan sama. In ana ruwan sama ba dole ba ne mutum ya je jam'i. An gane ko? Ko kuma ya kasance wato rashin lafiya ko wani dalili daban, ko mata wanda su ba wajibi ba ne zuwan jam'i, ko yara kanana wanda ba baligai ba, su ba wajibi ba ne ba. In sun je suna da falala yara kanana, amma ba wajibi ba ne a kansu. To da haka dai lallai ne sallar jam'i wajibi ce, jama'a addinin suka ci da sallar jam'i. Warka Umar raki ne kenan. Ayar ta'muruna an-nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab tana daga cikin ayoyin da suke nuna zargi ga dukkan mutumin da zai cewa mutane ku yi aikin kirki alhalin shi baya aikin kirki, ku daina aikin barna alhalin shi baya daina aikin barna. Har ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ayoyin nan guda uku ne suka hana ni yi wa mutane wa'azi ko faɗakar. Aya ta farko, atamuruna an-nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Aya ta biyu, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato Allah na cewa ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban abin kyama a wurin Allah ku rinka faɗin abin da ku ba ku iya aikata shi. Aya ta uku shine abin da Annabi Shu'aib ya faɗa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace ba na so in saba muku in je in yi abin da ku na hana ku yi. Yace to tunda ban cika sharuɗan waɗannan ayoyi guda uku ba, ina ne ina faɗakar da wani, ina ne ina wa wani wa'azi. To abin tambaya a nan wurin, shin ya halatta mutumin da yake sabo ya wa'azi? Domin in ya je yayi za a ce a samu runan nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wanda suka ce bai halatta ba kaɗan ne daga cikin malamai, waɗanda suka ce ya halatta suna da yawa. Babban dai abin da ake lura, wanda ya ce bai halatta ba, to abin da yake nufi a duniya gaba ɗaya ba mai wa'azi bayan annabi, dan ba ma'asumi sai annabi. Ina fata an fahimta. In ko a cikin nan gurin akwai wanda baya sabo, to sai daga hannu a gani. To amma abin da ake buƙata ga kowane ɗan adam dan ya samu kamala irin ta ɗan adam, a samu rinjayen ayyukan alkhairi ta tare da shi sama da ayyukan barna. A samu mutum ya kauce wa kaba'ira, laifin da suke akwai haddi a kansu, laifin da yake akwai jefewa ko akwai kaza ko akwai kisa a kansu. A samu mutum wato ainihin kashi 80 zuwa 85 cikin 100 ɗinsa mutumin kirki ne. Dan an samu cikas 10 ko 15, wannan baya hana shi shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Amma ka ce sai ka samu wani wanda baya laifi a sararin duniyar nan, babu. Amma so ake a samu wanda ya fi sauran mutanen kirki. Idan an kwatanta shi da mutane 100 da yake wa wa'azi, lalle mutum 70 daga cikin su ko 80 ko 90 ya fi su kirki. Ila samu 10 sun fi su kirki. To wannan mai wa'azi ya kamata su kuma yi ƙoƙari kenan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Amma kar mutum ya kafa hujja da cewa to ai ba wanda baya sabo, shikenan ko mutum ya je ya zakiwa wannan sabo, ya zakiwa wancan sabo, ya zakiwa wancan sabo, wannan sai ya sa wa'azin sa ba zai tasiri ba, fadakar wata ba za ta yi amfani ba, kuma abin da yake faɗa sai zanto wa balun alaihi yawmal qiyamah, sai zanto babbar azaba sai akan ran tashin kiyama. Tunda da hadisi ya tabbata cewa za a ɗauki wani mutum a jifa da shi cikin wuta, fatan daliku aka tabu batanihi, kayan cikinsa su fito waje, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birraha, ya rinka kewayawa kawon cikin suna ƙasa irin yadda wato jaki ke kewayawa da dutse ko itacen da aka ɗaura masa wajen markaɗa wani abu. Yan wutar su taru gare shi, sai haba bawan Allah, a gidan duniya ba kake samu bar kaza ba, mu yi kaza ba? Yace wallahi ne, amma duk abin da kuka ji ina cewa ku yi ɗin nan ni ba na yi, abin da duk kuka ga ina hana ku to ni kuma ina yin sa. Abin da zai faɗa musu kenan. To kaga wannan babban wa'idi ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi farkon waɗanda wuta za ta fara ƙonuwa da su ranar tashin kiyama mutum uku ne. Mutum na farko da za a kawo cikin waɗannan mutane guda uku, mutumin da ya karanta alqur'ani, ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mutane, jama'a sun karu da shi. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi, dan wa ka karantar? Yace ya Ubangiji dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka karantar ne dan a ce wane ya iya, wane gwani ne, wane shine faridu dahari, wane shine wahidu asri.
Ya zama shi kaɗai ne ba irinsa. Wannan ita ce manufarka a zuciya. So kake ka samu girma, so kake ka samu ɗaukaka da matsayi, kuma an riga an faɗa tun a duniya, don haka zo ka shiga wuta, ita ce makomarka. Mutum na biyu, mai dukiya da ya ciyar da dukiyarsa wajen ayyuka na addini, gina masallaci, gina makarantu, taimakon marayu, ciyar da masjidai da sauran ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace ya Allah na yi ne dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai ne dan a faɗa, kuma an faɗa tun a duniya din. Saboda haka zo wuta ita ce makomarka. Mutum na uku shine jarumi da ya fita wajen yaki. Ana ganin jarumi, ya kashe arna da yawa, ya nuna jarumta, ya nuna sadaukantaka. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai haka ne li yuqalu shuja, dan a ce wani jarumi ne, wani barde ne, kuma an riga an faɗa, dan haka wuta ita ce makomarka. Wannan su ne farkon mutane guda uku da wuta za ta fara ƙonuwa da su. Da haka abin da ya zama wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin karantar da jama'a, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaƙi da zuciyarsa, yayi yaƙi da shaitan wajen kar yayi wani abu dan neman girma, kar yayi wani abu dan a ce. In ka yi abinka dan Allah ba dan a faɗa ba, mutane suka faɗa, wannan baya kawo maka cikas wajen ladanka. Ya zama lisanin sirkin fil akhirin da Annabi Ibrahim ya roka, waje alli lisanin sirkin fil akhirin, wato mutane su rinka yabanka da kalmomi na gari, dan wannan ya zanto shaida kan cewa mutumin kirki ne. Amma kar wannan ya zanto ita ce manufarka, kai dan a ce kai ne kaza, ko kai ne shugaba kaza, ko kai ne mai kaza. Dukkan wanda ya dan wannan to ya tabbatar ya rushe ladansa, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaki da zuciyarsa. Wannan mutum ba zai iya ba rana ɗaya tsakanin shi da shaidan, wata rana ya ci nasara akan shaidan, wata rana shaidan ya ci nasara akan sa. Ba wani mummuni da zai ce gaba ɗaya ya ci nasara akan shaidan ya gama gaba ɗaya. Alharbu sijalun bainaka wa bainash shaitan wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana ka murƙushe shi, wata rana ya murƙushe ka, amma da haka da haka har ka samu ka ci ƙarfin sa, har ka samu ka ci kansa. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin cuta ta ajali, shaidan ya zo a siffar ɗan adam akan katanga, ya leko yake ce masa, laqad najawta minni ya ibn Hanbal, najawta minni ya ibn Hanbal, ka gudu ka tsere mun, ban samu damar halakar da kai ba. Ibn Hanbal ko na cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, har yanzu mun tsare maka ba. Majiyata ne suka rinka jin yana cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, amma ba su gushe ban lokacin da yake masa wannan magana. To kaga wato masu kyakkyawar zuciya kenan. Saboda babu abin da shaitan ke so ya ga ya lalata mutumin da yake karantar da al'umma, domin idan ya rusa ka ba kai za ka rushe ba, sai dubban jama'a sun rushe tare da kai. Kamar yadda in ka gyaru sai dubban jama'a sun gyaru tare da kai. Da haka in dai mutane suna sauraron ka tun daga 5 har zuwa 10 har 100, ka tabbatar waɗannan mutanen amana ce Allah danka a hannunka na duk abin da zaka faɗa kar ka faɗi son zuciyarka. Ka faɗa abin da shine ƙarshen abin da bincikenka na ilimi ya kai gare shi, kuma a tsakaninka da Allah shi kake fatan a tashe ka gaban Allah ranar tashin kiyama a yi maka tambaya ka ansa. Ba wai ka faɗa dan ka sabawa wani ba, ba wai ka faɗa dan ka ci mutuncin wani ba, ko dan ka kaskantar da wani ba. Allah ya ga zuciyarka ka faɗa ne dan addinin sa ya ɗaukaka. Wani ya ji haushi wannan ruwansa, wani ya ji daɗi wannan ruwansa, amma kai manufarka ya za a addinin Allah ya ɗaukaka. To sai mutum ya yi faɗa da zuciyarsa, ya samu wannan, ya murƙushe shi dan ya murƙushe son zuciyarsa. In ba haka ba, ba abin da shaitan yake so illa ya halakar da malami mai karantar da addini, ya sa masa son zuciya.
Na'am.
Kuma shi sa manzon Allah ya faɗi wani hadisi mai ban mamaki wanda Ibn Rajab Hanbali littafi guda ya akan sa.
Na'am.
Da yake cewa ma ibani ja'iani ursila fi zaribati ghanamin bi afsada laha min hubbil mar'i al-mal wa sharaf al-din. Manzon Allah ya ce kuraye guda biyu masu jin yunwa waɗanda aka sake su cikin garken tumaki, barnar da za su yi a wannan garken ba ta kai barnar da mutum zai yi ba idan yana neman ɗaukaka, yana neman dukiya ta hanyar addini. Duk mutumin da yake son ya samu kuɗi ta hanyar addini, ya samu ɗaukaka, a ɗaukaka shi a ce kai ne shugaba wani, kai ne wani, kai ne wani ta hanyar addini, barnar da yake yi cikin addinin ta fi barnar da kuraye mayin wata suke in an sa su a garken tumaki. Shi yasa duk matsala inda ka samu cewa ana rikici tsakanin ko ƙungiya kaza da ƙungiya kaza ko jama'a kaza da jama'a kaza, in ka samu ba laifin mabiya ba ne, laifin malami ne. In malami suka ga dama rana kaza, idan wani abu ka dora mutane na kuskure, ka gano kuskure ne, kace jama'a yau na janye, na yi istighfari tsakanina da Allah, ba shi kenan ba, kula ta lafa. Amma mutukar mutum zai kafe akan wannan, to dole ko mabiyansu su bi shi akan wannan, kuma ai ta yin barna.
Kuma duk kai ne ka zanto sanadiyar su. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Adh-dhann, ɗaya daga cikin tabi'ai Imam Mujahid ya ce bi ma'anar yaqin, dukkan zanni bi ma'anar yaqin. Malamai suka mayar masa da martani cewa a'a, da ya ce mafiya rinjayen zanni cikin Alqur'ani bi ma'anar yaqin da yafi haka ne, domin da yawa daga cikin zanni a cikin Alqur'ani ya zo bi ma'anar yaqin. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa ra'a al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu 'anha masrifa. Wannan dukkan su zanni bi ma'ana al-yaqin, amma zanni yana zuwa bi ma'anar shakk. In yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Kaga adh-dhann a nan ba wai al-yaqin ba ne ba suke. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizun hakima. Kaga adh-dhann a nan bi ma'ana ash-shakk, ba wai dukkan zanni ba ne bi ma'anar yaqin. Amma a nan allazina yazunnuna, wato bi ma'anar yaqin kenan. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
التي يا بني إسرائيل، يا قو ذرية جدن يعقوب، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، كتنا نعمتا wadda ne muku ita, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna cewa ni na fifita ku akan mutanen zamanin ku, ta yadda aka zaɓi annabawa a cikin su, aka zaɓi manyan masu mulki cikin su, kamar yadda muka karanta ɗazu. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini da ke tafe, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta wadatar da wata rai wani abu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wa la yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓi ceto ba daga wata rai. Wa la yu'khadhu minha adalun, ba za a karɓi fansa ba daga wata rai. A ce ga wani abu da zaka bayar na dukiya dan a fanshe ka daga azaba, ko a ce ga wani da zai ceci wata rai. Wala hum yunsarun, ko ba za a taimake su da komai ba a ranar tashin kiyama. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da mu'tazilawa masu inkarin ceto suka makalkalewa wajen cewa babu wani ceto a ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. To amma gaskiyar al'amari shine maganar ceto a cikin Alqur'ani ta zo da salo biyu. Salo na farko kore ceto kamar nan, wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Salo na biyu tabbatar da ceto amma tare da sharuɗa, kamar man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. To wannan ayoyi sun tabbatar da ceto amma tare da sharadi. Sharadi na farko, ba wani mai ceto da zai ceto sai Allah ya ba shi izini. Sharadi na biyu, ba wanda za a ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ko yana yarda da mutum ne in mutum ya mutu tauhidi. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Amma mutumin da yake mummuni ne mai sabo, ayyuka na sabo sun wajabta masa shiga aljanna dan a masa azaba, to irin wannan shiga wuta kai dan a masa azaba da wuta, to irin wannan ne ceton masu ceto ke amfanin sa. An gane ko? Da haka maganar ceto ko dai a ce an kore shi, to wannan ana magana ga dukkan wanda ya mutu ba tare da imani ba, wannan la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Ko a ce an tabbatar da shi, wannan ana magana ga mummuni da ya mutu yana da ayyukan sabo waɗanda sa iya sa ya shiga wuta a yi masa azaba, to wannan sai ya samu idan Allah ya yi izini ga masu ceto a cece shi, ko in Allah ya yarda da shi cewa shi mai tauhidi ne kuma a cece shi. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Da aka kore ceto gaba ɗaya, wannan bid'a ce wadda mu'tazila suka fara kawo ta a duniya. Sai Allah ya ce
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Ku tuna mana lokacin da muka samar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da zurriyarsa. Idan an ce alu fulan, ana nufin huwa wa zurriyatu. Wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur, wato masu gargaɗi sun zo wa fir'auna da mutanensa. Ba za ka ce iyalan gidansa kadai ba, a'a, shi da mutanen gidansa. Domin in an ambace shi kadai ba lalle ne iyalan gidansa su shiga ciki ba, amma in an ambaci iyalan gidansa to lalle zai shiga ciki. Wa iz najaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tsamar da ku daga fir'auna da iyalan gidansa, yasumunakum su'al azab, wanda suke ɗanɗana muku munin azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku mazaje, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna ƙyale ƴaƴa mata da rai su maishe su bayi. Wa fi zalikum, lalle a cikin hakan da aka yi muku, bala'un, akwai jarraba daga wajen Ubangiji, azimun, wanda take mai girma. Bala'un min rabbikum, wata jarraba daga wurin Ubangiji, azimun, mai girma. Lafazin zalikum ko dai ya koma zuwa ga al'inja wa izna jainakum, at-tanjiya kenan, wato tsamar wadda Allah ya muku bala'i ce mai girma, sai ya zanto kyakkyawan bala'i kenan. Ko kuma zalikum ya koma zuwa ga yasumunakum su al'azab yuzabbihuna abna'akum, sai ya zanto al'azab kenan bala'un, wato jarraba ce mai girma, wato wadda Allah ya jarrabe ku da ita, azimin, wanda take mai girma. Domin albala yana zuwa da ma'anan kyakkyawa, yana zuwa da ma'anan mummuna. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Da haka sai zanto zalikum ɗin nan zai iya koma zuwa ga attanjiya, zai iya koma zuwa ga wato ainihin yasumunakum su'al azab. Wa iz faraqna bikum al-bahra, tuna lokacin da muka rabe teku saboda ku. Faraqana, muka raba teku gida biyu, bikum, a sanadiyar ku, albahar kenan teku, fa anjaynakum, muka tsayar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, muka halakar da zurriyar gidan fir'auna, wa antum tanzuruna, ku kuna gani. Wannan ana magana da Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda ni'imar da aka yi wa kakanninsu na lokacin Annabi Musa, su ma ni'ima ce a gare su. Domin da an halakar da kakanninsu to da su ba a zo ma har aka haife su ba, amma tsamar da kakanninsu kamar tsamar da su. Shi yasa sai Allah ke cewa muka yi muku, muka yi muku, muka yi muku. Bayan ko su wanda Qur'ani ke wa magana yanzu ba su aka yi wa abun ba, ana maganan ga waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Wancan abu da Fir'auna ya musu na yanka ƴaƴa mazaje da ƙyale ƴaƴa mata, sanadiyar yin hakan wato bayanai sun zo daban-daban da malaman tafsiri suke kawowa. Waɗansu malamai suka ce Fir'auna ya yi haka ne lokacin da ya ga Banu Isra'ilawa suna ƙaruwa, sai ji tsoron population ɗinsu zai yi yawa. Idan ko har suka yi yawa to wata rana za su sa rai dangane da mulkin ƙasar Misra, bayan ko da su ƴan tsiraru ne. To yaya za a yi a ɗan sassabe su, a kashe wani adadi daga cikin su? Shi aka rinka kashe 'ya'ya maza, mata kuma ana mayar da su bayi ku yangi. Kaga kenan ba za a samu haihuwa da ci gaban al'umma ba, dan a rage population din su, dan saboda sun zo Misra suna 'yan tsiraru. Domin tarihin zuwa Banu Isra'ilawa Misra shine lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo. Bayan ya zo ya samu mulki a garin, daga ƙarshe iyayensa kuma suka zo suka yi hijira suka zauna. To daga nan Banu Isra'ila suka riƙa girma, suka riƙa girma ƙarƙashin Fir'aunan wancan zamani, ya ba su kariya. Amma bayan shuɗewar Annabi Yusuf alaihi salam, bayan shuɗewar wannan sarki na Misra da ya baiwa Annabi Yusuf shugabanci ko kuma ya ba shi minista na masana'antu da albarkatun ƙasa, bayan shuɗewarsa to sai ya kasance kuma suna samun matsatsi da kuntatawa har ya zuwa lokacin da wannan Fir'aunan Annabi Musa ya zo, wanda shi ne rinka ƙoƙarin ya zai ya rage population ɗinsu, ya zai ya rage yawan su, dan kar su yi ƙarfi wata rana su sa mulki, su sa rai a cikin harkar mulki. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Waɗansu malaman suka ce a'a, mafarki ne yayi, wata wuta ta taso daga gidan daga Banu Kan'an a Baitul Maqdis, da wutar ta taso su ta tattara cikin garin Misra, babu gidan wani Baƙibɗe Kibdawa face sai da wannan wuta ta shiga ciki. Kibdawa su ne asalin mutanen mazauna Misra, wanda su Banu Kana'an su Annabi Yusuf zuwa suka yi, kamar baki ne a garin kenan. To saboda haka sai masu fassarar mafarki suka ce da shi wannan na nuna waɗannan tsirarin Banu Kana'an da suka zo nan, Banu Isra'ilawa da suka zo nan wurin da suka taso daga Banu Kana'an, su ne wanda za su zanto sanadiyar gushewar mulkin ka. To wannan ta sa sai rinka yanka ya'ya maza yana ƙyale mata, ko dai wancan riwayar ko wannan riwayar, dukkan su dai riwayat ne na Banu Isra'il wanda ba a samu wani nassi da ya karyata su cikin Alqur'ani. Kamar yadda muka sha faɗa, ruwayoyi na Banu Isra'il kashi uku ne, ko wanda ya tabbata gaskiyarsu saboda dacewarsu da Qur'ani da hadisi, kaga dole ne a bi, ko waɗanda ya tabbata ƙaryarsu dan saba su da Qur'ani da hadisi, kaga wannan dole ne a karyata, ko waɗanda ba a samu abin da yake gaskata su ko karyata su, to irin wannan ne ya gaskata su ko ya karyata su, to irin wannan ne manzo Allah ke cewa la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukazzibuhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna. An gane ku? Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tazrun. Sai abu na ƙarshe.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa iz wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi alkawali ga Annabi Musa alaihi salam 40 laila, tsawon dare 40 ko kuma kwanaki 40 yayi azumi, thumma taqaddum al-ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan tafiyar sa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunan ku. Wato Allah madaukakin sarki ya yi alkawali da Annabi Musa alaihi salam bayan shuɗewar kwana 30 zai zo ya yi munajati da Allah. Da haka aka umarce shi da yin azumi. A lokaci na ƙarshe ko kwanakin ƙarshe na azumin sa sai ji bakin sa na wari, sai yayi ƙoƙarin ya gusar da dattin bakin sa dan kare je wajen munajati da Allah kuma bakin sa na wari. Kawar da wannan datti da yayi, sai Ubangiji ta'ala ya ce ya ƙara waɗansu kwana 10 har sai ya dawo yadda yake kafin ya samu munajati da Ubangiji, domin la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Shine Allah madaukakin sarki ya bayani ta cikin suratul Araf, da kwanaki 30 ne sai aka cika suka zama 40, fatamma miqatu rabbih 40 laila. A nan gurin sai aka ambaci 40 din a dunkule, wa idwa adna Musa 40 laila. Bayan Annabi Musa ya tafi sai ya halifantar da Samiri dan ya shugabanci mutanensa. Samiri kuma halakakke ne, da haka sai halakar da su, ya kirkiro musu bautar dan maraki. Shine Allah ce summa takattum al-ijl min ba'di wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku. Thumma afona ankum, sannan daga baya muka muku afwa min ba'da zalika, bayan wancan abu da kuka yi na rikar dan maraki, la'allakum tashkurun, mun yi muku afwa din da langwame dan ku yi godiya ga Allah ku dawo kan tafarkin gaskiya. Wa iz atayna Musa alkitaba wal furqan, kuma ku tuna yadda muka biyo Annabi Musa alaihi salam alkitab littafi, wal furqan muka bashi furqani. To alkitab din shine alfurqan, alfurqan shine alkitab. Sai dai wani ya iya cewa ai wannan ya saba wa ka'ida ta atafi, domin al-atafu yaqtadi al-mughayara, domin labudda an tatahaqqaqa al-mughayaratu bayna al-ma'tuf wal ma'tuf alayhi. In an ce kaza da kaza, to kaza din na biyu ba shine kaza na farko ba kenan. Alkitab daban kenan, alfurqan daban. Atina Musa alkitab wal furqan la'allakum tahtadun. Sai masana harshen larabci suka ce eh, al-mughayara qad takunu fi zawat wa qad takunu fi al-awsaf. Abu ɗaya idza ta'addada sifatuhu jaza atfu ba'dha ala al-ba'd al-akhar. Abu guda ɗaya in ya samu sifofi biyu ko uku, ya halatta ka ambaci sifofin kamar kowanne zati ne mai zaman kansa, bayan ko sifofi ne na zati ɗaya. Alkitab din shine alfurqan, an sa masa suna alkitab, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay, maktub ne. Amma alfurqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil, dan yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kamar da Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Kan ma sai aka ambaci abu guda uku, an gane ko, al-furqan, sannan ad-diya, sannan az-zikr lil muttaqin, bayan ko duk abu ɗaya ne shine a taura din. Wa idza atina Musa kitab wal furqan, ku tuna lokacin da muka zo Annabi Musa alaihi salam alkitab shine littafi, al-furqan littafin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun, domin ku samu shiriwa, ku samu kimtsuwa, kar ku rayu cikin dimuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Tambaya ta farko ne na cewa menene bambanci tsakanin ayoyin nan guda biyu, ayar da ke cikin suratul Baqara da wadda take cikin suratul Taha? Ayar cikin suratul Baqara Allah ta wa yasalunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Ta suratul Taha kenan. Ta suratul Baqara Allah na cewa fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ayar da ke cikin suratul Taha tana magana ne dangane da duwatsu na duniya waɗanda Allah ya sanya su zanto turaku ga ƙasa. Wajalna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata wal jibala autada. Duwatsun da aka sa su zanto turaku ga ƙasa, idan kiyama ta zo za a narkar da su a mayar da su gari. Wa yas'alunaka anil jibal, za su tambaye ka dangane da duwatsu na duniya, idan kiyama ta zo ya za a yi da su? Allah ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka ce Ubangiji na zai sheke su iyakacin shekewa su zanto gari. Amma ayatu suratul Baqara da Allah ce fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, al hijara din da ake magana a nan ba waɗannan duwatsun ba, a'a ke bantattun duwatsu waɗanda masu bautar gumaka suka yi gunki da su suke bautata musu. Da haka Allah ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da abin da kuke bauta ba Allah ba za ku zanto makamashin jahannama. Wato innakum ku kafirai wa ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta ba Allah ba, irin wanda kuka sassaka da duwatsu ko kuka yi shi da katako, hasabu jahannam, makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun. Waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a akwai jibalul kibrit, wato waɗansu duwatsu ne waɗanda sinadarin da ake yin ashana da su, akwai duwatsu da za a yi manya-manya da sinadarin da ake yin ashana da shi sai a sa shi cikin wutar jahannama domin abin ne mai tsananin kama wuta, dan hakan ya zanto daɗin azaba akan kafirai. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Dan haka kaga ayoyin guda biyu ba su cin karo da juna. Wannan na cewa game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idan mutum ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya kusanci masallaci. To shin wannan yana nuna cewa kenan mutum ba zai zo masallaci ba har sai warin bakinsa ya gushe? Haka hadisin ke nunawa. Dukkan mutumin da ya ci tafarnuwa ko albasa, manzo Allah ce fala yaqrabanna masajidana, kar ya kuskure ya kusanto masallacin mu. لأن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. Mala'iku na cutuwa da abin da dan adam ke cutuwa da shi. Mala'iku suna jin warin bakin ba daɗi, da haka ba za ka zo masallaci ba har sai in ka yi amfani da abin da zai gusar da wannan tafarnuwa din. Man goge haƙori ne, menene ka amfani da shi ya zanto ba warin sannan ka zo. Wato wannan abin da ke nunawa bai kamata mutum ya ci tafarnuwa ba sai a lokacin da ya san akwai ratan lokaci kafin ya je masallaci, ta yadda kafin ya je masallaci warin ya gusu ko ya yi amfani da abin da zai gusar. Kamar da safe kafin azhar akwai ratan lokaci, ko bayan isha'i kafin asuba akwai ratan lokaci. Ko mutum yana amfani da abin da zai gusar da wannan wari, to wannan babu laifi in ya gusar da warin tafarnuwa ɗin ko warin albasa. Malamai na fiqhu suka manzon Allah ya faɗe su ne don buga misali. In ba haka ba duk abin da ke gadar da warin baki in ka ci ka zo masallaci. Ko wata miya ta ci wadda ta sha daddawa da yawa yadda bakin ka zai riƙa wari ta kame bakin ka, to ko dai ka gusar da dattin kafin ka zo masallaci ko kuma kar ka zo. To balantana kuma shan taba, wannan ai min babu aulata. Warin taba ko ki ba za ka zo masallaci ba, domin bayan Allah za su cutu da kai, mala'iku ma za su cutu da kai, bai kamata ba. To sai mu take ta haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.